Wallahi ban taɓa ga daƙiƙin gwamna irin gwamnan Sokoto ba, wallahi tallahi. Ban taɓa ga daƙiƙi gwamna irin gwamnan Sokoto ba. Issue na yarinya Hamdiya, ko mutum baya son yin magana, wallahi sai yayi magana. Ko ba ka son yin magana, wallahi sai ka yi magana. Yarinyar nan ta fito ta ba da haƙuri akan duk abin da ya faru, amma still wannan gayan sai da ya koma yana mata bita da ƙulli. Wai kai baka son a zage ka ko a taɓa ka, me yasa ka shiga siyasa? Akan me yasa ka shiga siyasa? Baka san damar siyasa sai an zage ka ba? Siyasa fa sai an zage ka ba kake zama wani shege a siyasa ba. To in ba ma taɓa ka ba ma, ya za ka san kai ɗan siyasa ne? Duk wani a Sokoto da ya taɓa fitowa yi magana akan gwamnan Sokoto nan, wallahi sai ya kama shi. Sai ya kama shi, ko ya sa an ci mai mutunci, ko ya kai ka gidan yari. Bidiyo daban-daban daban-daban na mutanen Sokoto waɗanda gwamnan nan ke sa ake ci musu mutunci, ake wulaƙanta su, abin yayi yawa. Kai kaɗai ne gwamna? Kai kaɗai ne gwamna a rayuwanka? Kai ne kaɗai, kai ne gwamnan farko a duniya? Haba daƙiƙi, wannan ba siyasa ba ne. This is not politics. Ka san me ma'anar siyasa kuwa? Ka san me ma'anar siyasa? Yau kai ne ka kama wannan, gobe ka kama wannan, kuma mutanen da suke gefen ka ba sa baka shawara. In ba ya criticizing naka ba, ya za ka san kai gwamna ne? Idan ko mutane kuma ba su fito sun gaya ma kansu, sun gaya maka abin da ke damun su ba, ya za ka san abin da ke damun su? Ko kana magana duk abin da yarinyar ta dinga faɗa kai ƙarya ne ta yi? Wa'anda ba sa cikin Sokoto ma sun san abin da yake faruwa. Kana son ka zama Fir'auna? Kana son ka mai da mulkin ka irin mulkin Fir'auna wanda ba wanda zai iya magana? Kai malam, ka canja salon siyasan ka da Allah. Haba da Allah, kai kadai ne? Ka je ka ga yadda mutane ke zagin Ƙauran Bauchi, ko kansu yana bi ne? Yana ma bin, ya ma san kuna yi ne? Ka je ka ga yadda mutane ke zagin Abba Gida Gida, yana ma san suna yi ne? Ga su Kwankwaso, ba 'yan siyasan ba ne? Su Ganduje, waye ba a zagi? Su Malam Nasir El-Rufai, wayannan iyayenka ne a siyasa. Waye ka taba ji sun kama wani? Sai kai daƙiƙi ka. Amma kai gaskiya daƙiƙancinka akan siyasa yayi yawa gaskiya. Ya kamata ka gyara abin da kake yi. Ka arewa kai kadai ake maganan ka cikin gwamnoni? Ka kama wannan, ka kama wannan. Ya ma kai ma mazan ma ba su ishe ka ba, sai ka haɗa da mata kana kamawa saboda yarinya ta fito ta yi magana. Haba da Allah malam, you have to change. Kar ka manta fa, kana son ka yi cigaba fa, kana neman cigabawa fa. A haka ne mutanen ka za su yi ka a haka? Haba da Allah. Duk yadda mutum bai son yayi magana, wallahi sai ya magana in yana following din video yarinyar nan. Wallahi ka bi kai frustrated din yar mutane da iyayenta da komanta, duk ka bi kai frustrated rayuwarsu. Ya ma kai state da yarin mata ta ma bar Zamfara, Sokoton ma. Ga makwabtanka su Zamfara, su waye waye ne ba a zagi a cikin su? Su Daudan, waye bai zagin su? Ƴan Zamfara waye ba wani zagi ne ba ma Dauda? Ka ma taba ji Dauda ma daga kai ya kalla mutane ne? These are people that we call politicians. You are not a politician. Kai ba dan siyasa ba ne. Wallahi kai ba dan siyasa ba ne. A'a, mu yan siyasan da muka sani da za a fito a zage ka, a zage iyayenka, wanda ma suke zagin ka su kake nuna maso. Abinda muka san siyasa kenan. Opposition, ka ma bisa opposition akan wa'anda kake tare da su. That is what we call politics. Amma yau kai ne kama wannan, gobe ka kama wannan, jibi ka kama wannan, akan me? Kai malam, da Allah, kai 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 kai, abin naka yayi yawa wallahi. The only thing mu da za mu baka shawara shine ka sani cewa wannan mulkin da Allah ya baka, wallahi sai ya tambaye ka rana gobe kiyama. Sai ya tambaye ka yanda ka tafiyar da wannan gwamnatin naka. Kuma duk wanda ka zalunta, wallahi on the day of judgment, ko on the day of judgment, wallahi tallahi sai you give account of everything you have done. Ko guda ɗaya daidai da ƙwayar zarra Allah ba zai tsallake maka shi ba. Idan kana tunanin ka samu mulki don ka ci mutuncin mutane ne, idan kana tunanin ka samu mulki don ka wulaƙanta mutane ne, duniya ce, kafin ka mutu wallahi sai ka wulaƙanta kai ma. Wannan jazaman ne wallahi. Mu ban wai siyasa suna faɗan wani magana cewa idan ka riga ka fi ƙarfin mutum, ka fi ƙarfin mutum.
Ni ba fans ɗin Madugu bane, ba na son Madugu wallahi, ba na son Kwankwaso. Amma kullun yana faɗa cewa waɗanda suke zagin shi suna samun hanyar cin abinci ne a jikin shi, yasa suke zagin shi. Kuma in ba ku zage shi ba, ba za ku samu hanyar cin abincin ba. To ina zai kalle ka? Waɗanda suka fi su ka yaƙe su, waɗanda suka fi ka ka yaƙe su, waɗanda ba su kai ka ba ka yaƙe su. Yu akan me ya kake siyasa? Kai, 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 kai! Man, you have to change. Ka ya kamata ka gyara siyasar ka. Turanci wannan ma ta kware ma baka iya ta ba. Nan naga kana presenting din wani abun me ake tum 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 ne ake ce mishi. Turanci wannan ma baka iya bai aka yi ma ka zama gwamna from the first place? How did you become a governor from the first place? Ya aka yi ka zama gwamna? Eh, ka zo kana ta wulakanta mutanen garinka, kana kama wannan, kama wannan, duk kai kadai. Ya Allah ya sauke. Wallahi idan mutum zai zo na yi shekara yana ma bidiyo, wallahi da abin da zai faɗa zuciyar shi wallahi ba za ta kare ba. A kan ka je kai gwamnan Sokoton nan, ba kai ne gwamnan farko na Sokoto ba, kuma ba za ka taɓa zama na ƙarshe ba. Kuma kana raye wani zai zo ya hau kan kujeranka, kuma kana ji kana gani. Ka ce wai yarinya ta fito ta yi magana, ta taɓa matanka, ta taɓa yaranka. Ba ka son ka shiga siyasa, me yasa ka sa? Me yasa ba ka son a taɓa iyalanka? Me yasa ka shiga siyasa? Misali kuma ta yi, ba wai ta zagi iyalanka ba ne. Cewa ta yi idan iyalanka, idan matarka ce ko yarka, wani ƙato ya shiga mata fyaɗe, ya zaka ji? She set an example, misali ta yi. Me abin zagi a cikin wajen? Kai, gaskiya kai kan kai a arewa ma mu wallahi talla ba mu san da aka kawo ka ba wallahi. Amma za mu yi bincike mu ga cewa ko asalin ka dan arewan ne, ko asalin ka dan siyasa ne, ko kana tunanin ka shiga siyasan dan ka tara abun arziki, abun duniya ne, sai sa baka san me siyasa ba kake wulakanta mutane. Allah ya sauke, kuma Allah ya shirya ka. In halinka da ka je ka ci gaba, wanda kowa, duk wanda zai fito a arewa akan maganan wannan yariyan sai ya gaya maka magana. Sai ka koma ka zauna ka tambaye kanka cewa ɗan magoya bayan ka me dalilin da yasa ba sa cin gyaran kankana abin da ba shi bane? In kuma suna yi ba tare da sanin ka bane, ka taka musu birki. Duk mutanen da aka kama, ka neme su ka ji waye ne ya kama su, ka taka birki akan wannan. In ba haka ba, wallahi ka dinga shan tsinuwa da la'ana kenan. Mu za mu ci Allah ya shirye ka in kai mai shiryuwa ne. Mu ba za mu tsine maka ba saboda kai namu ne. Amma ina mai tabbatar in ji haka kace za ka yi siyasa, you are going nowhere. Ba inda za ka je insha Allah.